Ce labarin Shehu Ɗan Fodiyo da Madugu. Wata rana wani Madugu yana dawowa daga Gwanja, ya iso Kwara ya shiga jirgi. Suna kan tafiya cikin jirgin nan sai igiyoyin Kwara suka murɗa, jirgin ya nan tangan tangan ya burkice. Sai Madugun ya kama Shehu Ɗan Fodiyo, ka taimake mu Shehu Ɗan Fodiyo, ka yi agaji, ni dai kam wallahi in na kuɓuta daga wannan halaka, na je Sakkwato sai na kai maka sadakar gora ƙwarya 10. Yana faɗin haka sai ga wani ya zo ya kama shi ya fidda shi duk da kansa. Ya duba ya ga kowa ne sai ga ba kowa. To a cikin wannan lokaci ko Shehu Mujaddadi Ɗan Fodiyo yana Sakkwato yana ba da karatu kuma yana wa'azi ga jama'a. Sai aka ga ya shiru, can sai aka ga yana matsa hannun rigarsa, ruwa na zuba tsururu. Jama'ar da kenan suka nemi bayanin wannan al'amari daga gare shi. Shehu ya ce wani bawan Allah ne ya nemi taimakon mu a Kwara da jirgin sai kife. Allah ya nufa muka je muka taimake shi. Jama'a suka riƙe baki suna cewa Allah ya sa mu cikin ceton annabinsa, ya ku ba mu albarkacin ku mujaddadai. Bayan an yi kusan wata 2 ran nan sai ga Madugun ya zo Sakkwato, ya ɗebi goro ƙwarya 3 ya tafi wajen Shehu ya kai masa don ya cika alƙawari, ya kuma nemi albarka. Bayan ya gaishe shi ya gaya masa abin da ya faru duka ga jirgin su sa'ad da suna tsakiyar Kwara, da kuma yadda ya roƙe shi ya zo ga taimakonsa. Ya ga kamar wani ya zo ya fidda shi, amma da ya duba bai ga kowa ba. Shehu Ɗan Fodiyo ya tambaye shi wace rana ce wannan haɗarin ya auku, kuma nawa ga wannan wata ne. Madugu ya faɗi ranar da watan, ya lissafa kuma ya faɗi kwanan watan sa'ad da wannan al'amari ya auku. Da almajiran Shehu su kuma suka lissafa sai suka ga ya kama daidai da ranar da Shehu Mujaddadi ya shiru cikin wa'azi yana matsa hannun rigarsa. Abin ya ƙara ba da mamaki. Madugu ya fitar da goro ya miƙa Shehu, ya ce ga abin da na yi alƙawari zan baka in Allah ya nufa na kuɓuta. Allah kuma ya nufa na kuɓuta. Shehu Ɗan Fodiyo ya godiya ya karɓa ya ajiye, ya murmushi ya dubi Madugun ya ce ai ko baka cika alƙawari sosai ba, ƙwarya 10 kace, gashi ka kawo 3. Madugu ya rasa abin da zai ce dan kunya, ya tafi gida ya ciko ƙwarya 7 ya kawo Shehu, ya faɗi ya godiya. Shehu ya karɓa ya raba mutanen da ke nan sadaka. Musa ya duba ku ya ce ka